Lokacin yaƙi da azzalumai ya riga ya yi. Wannan sabuwar sanarwa ta fito ne daga bakin jakadan ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato Mr. Bola Ahmed Tinubu, inda yake sanarwa kuma yake gargaɗar shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdurrahman Tiyani, da cewa a koda yaushe ya kasance cikin ankarewa, domin kuwa ƙungiyar ECOWAS za ta iya kai masa hari a koda wani irin lokaci domin ganin ta dawo da mulkin Bazoum a ƙasar Nijar. Haka zalika, jagoran ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato Mr. Bola Ahmed Tinubu, ya ce zai nemi tallafin ƙasar Rasha da Faransa domin ganin sun taimaka mishi sun kawo ƙarshen mulkin zalunci a ƙasar Nijar. Jagoran ƙungiyar ECOWAS ɗin da ya wato Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi fashin baƙi akan wannan al'amari a lokacin da ake tattaunawa da shi a gidan BBC Hausa News. Shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdurrahman Tiyani, tun bayan sanda ya saurari wannan sanarwa ya haɗa kai da ƙungiyoyi da dama kamar irin su ƙasar Burkina Faso da ma ƙasar Mali, inda a yanzu haka sojojin ƙasar Mali da Burkina Faso sun turo wa da Janaral Abdurrahman Tiyani manyan jirage da haɗe da makaman yaƙi, inda Janaral Tiyani yake cewa inda ƙungiyar ECOWAS a shirye take, to shi ma fa a shirye yake tsaf domin ganin ya farmake ta. Domin kuwa Janaral Tiyani a kwanakin baya kowa ya san dai ya siyo manyan motoci haɗe da makaman yaƙi haɗe da bindigu da ma sauran abubuwa. Kuma a yanzu haka ya ƙara neman taimakon manyan ƙasashen nahiyar Afirka irin su Burkina Faso da Mali da Guinea da su turo masa da jiragen yaƙi haɗe da sojoji domin ganin sun tarwatsa ƙungiyar ECOWAS. Shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin dai, wato Janar Abdurrahman Tiyani, ya yi alkawari inda yake cewa inda yana raye to Bazoum ba zai taɓa ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar ba, inda kuma yake ƙara cewa yana gargaɗin ECOWAS da kada ta kuskuren cewa ma za ta kawo mai hari, don ko inda ta kawo mai hari to tabbas sai ya rataye Bazoum. Wannan sanarwa ita ce ya yi a lokacin da ake tattaunawa da shi a gidan BBC Hausa News da ke jamhuriyar Nijar. A gefe kuma jakadan ECOWAS ya ce za su kai hari zuwa Nijar nan da wa'adin sati ɗaya, inda jakadan ECOWAS yake cewa na ɗeba muku wa'adin mako guda da ku tattare ina ku ina ku kuma yadda Bazoum kan karagar shi ta mulki ko kuma mu kai mummunan hari, inda jakadan ECOWAS ɗin, wato Mr. Bola Ahmed Tinubu, yake gargaɗar wannan soja da cewa ya kwashe sojojinsa haɗe da makaman yaƙin da ya siya ya koma ƙasan Bazoum, kuma a dawo da Bazoum ya ci gaba da mulki a Nijar. Idan kuma bai haka ba to tabbas zai mutu, domin kuwa nan da mako ɗaya yana cika sunan shi RIP, wato kundai sunan shi gawa kawai. Wannan ita ce sanarwar da Mr. Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika Bola Ahmed Tinubu ya yi rantsuwa inda yake cewa inda har a yanzu shine jakadan ECOWAS to babu makawa sai Bazoum ya koma kan karagar shi ta mulki. Masu sauraro, kun ji dai sahihan labaran da muke ɗauke da su akan wannan al'amari da yake afkuwa a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ECOWAS dai a karo na biyu ta ƙara ɗeba sojojin jamhuriyar Nijar daman mako guda da su kwashe ina su ina su su bar jamhuriyar Nijar ɗin. Idan kuma ba su yi haka ba to ƙungiyar fa za ta kai mummunan hari. Masu sauraro, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan rahoto da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Amma kafin nan dai kar ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowar ka ta farko wannan channel ɗin, da ka daure kai mana alamar subscribe, sannan kai mana alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya har kullum da kasancewa da kake yi da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.